Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Masu iya magana na cewa shekara kwana, lokaci ya sake yi na zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka. A ranar Talata 5 ga watan Nuwamban nan Amurkawa za su zaɓi sabon shugaban ƙasa yayin da wa'adin shekaru 4 na shugaba Joe Biden ke zuwa ƙarshe.
To zaɓen na bana dai ya kasance fafatawa ce mai zafi tsakanin mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris da kuma tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, waɗanda dukkansu suka gudanar da babban taron rufe gangamin yaƙin neman zaɓensu a wannan mako mai ƙarewa. Shin yaya Amurkawa ke yin zaɓen nema, kuma zuwa yaushe ne ake sa ran wanda ya yi nasara?
Domin sanin wannan muna tare da Garba Suleiman, mai sharhi kan al'amura a nan Amurka da ke zaune a Boston, Massachusetts. Ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri wanda ni Zahra Aminu Fage.
Da ni Murtala Faruk Sanyin na za mu gabatar muku. To Zara, kafin mu je ga tattaunawa da bakon namu, bari mu duba a taƙaice shin su wane ne waɗannan 'yan takara biyu? Kuma idan muka soma, ita dai mataimakiyar shugaban ƙasa ta yanzu, wato Kamala Harris mai shekaru 60, ita ce mace ta farko kuma baƙar fata a tarihi da ta zama mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka. Sa'annan baya ga haka, ita ce mace baƙar fata ta farko da ta zama 'yar takarar shugaban ƙasa ta wata babbar jam'iyya a ƙasar. Kafin ta zama mataimakiyar shugaban ƙasa ɗin, Kamala Harris 'yar majalisar dattijan Amurka ce daga jihar California daga shekara ta 2017 zuwa 2022. Sa'annan kafin ta zama 'yar majalisa, ta yi aiki a matsayin attorney general ta jihar ta California daga shekara ta 2011 zuwa 2017. Wasu daga cikin abubuwan da ta fi mayar da hankali a kansu a yaƙin neman zaɓenta sun haɗa da batun zubar da ciki da alkawarin samar da kiwon lafiya mai rahusa ga Amurkawa da kuma rage tsadar rayuwa, hatta da bunƙasa tattalin arziki. Idan ta yi nasara, za ta zama mace ta farko da ta zama shugaban ƙasa a Amurka.
Lallai ta zama kallabi tsakanin rawuna kenan.
Haka ne, Zara.
To abokin karawarta, tsohon shugaban Amurka Donald Trump mai shekara 78, hamshakin ɗan kasuwa ne wanda shine shugaban Amurka na 45. Wannan ne kuma karo na uku da yake tsayawa takarar shugaban ƙasar Amurka bayan rashin nasarar da ya yi yayin da ya nemi tazarci a shekarar 2020. Donald Trump ya kasance shugaban Amurka na uku a tarihi da Majalisar Wakilan ƙasar ta tsige yayin da yake ofis. Shi ne kuma tsohon shugaban Amurka na farko da kotu ta samu da aikata laifi bayan ya sauka. Wasu daga cikin abubuwan da ya fi mayar da hankali a kai a yaƙin neman zaɓen shi sun hada da batun matsalar kwararar baƙi da alkawarin sauƙaƙe tsadar rayuwa da kuma bunƙasa tattalin arziki.
To Zara, gaba a cikin shirin za mu duba yadda 'yan takarar biyu suka bambanta a game da manufofinsu da suka shafi hulɗa da ƙasashen duniya. Amma yanzu bari mu duba yadda 'yan takarar suka gudanar da manyan tarukansu na kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓensu. Shin waɗanne alƙawura suka yi wa masu kaɗa ƙuri'a? Ga fasarar rahoton Caroline Presutti.
A wannan mako na ƙarshe, gangamin yaƙi neman zaɓen shugaban ƙasa ya rinjaye dukkan wani batu na kotu.
Shin rayuwarku ta inganta fiye da ta shekaru 4 baya?
Waɗannan batutuwa ne na rufe yaƙin neman zaɓe. Masu kaɗa kuri'a su ne za su zartar da hukunci a ranar Talata. Tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya isar da saƙonsa game da tattalin arziki da batun shige da fice a dandalin Madison Square Gardens da ke birnin New York.
Kamala Harris has shattered our middle class.
Kamala Harris ta wargaza mana tsarin matsakaicin tattalin arziki. Bayan kwashe shekaru muna gina ƙasashen waje da kare iyakokin ƙasashen waje da kare yankunan ƙasashen waje, a ƙarshe za mu gina ƙasarmu, mu kare iyakokin ƙasarmu, mu kuma kare 'yan ƙasarmu. Ana kiran wannan matakin Amurka ce farko.
Dandalin mai kujeru 20,000 ya cika makil da jama'a. Wasu masu kada kuri'a sun kwana suna jira su shiga wurin taron.
Lallai ya dace ka samu wanda kake koyi da shi. Amma a gaskiya ina ganin Trump zai yi aiki sosai a gwamnati da kuma harkokin ƙasashen ƙetare.
Bai da munafuci, baya rubuta jawabi, Kuma hakan na burge ni.
A gaskiya ina gani Trump zai kai mu matsayi na gaba.
Da take mai da martani, mataimakin shugaban ƙasa Kamala Harris ta zaɓi filin taron Ellipse a Washington a kusa da fadar White House. Fadar da a wata rana za ta kasance gida ga ɗaya daga cikin masu takarar shugaban ƙasa.
Lokaci yayi da za a samar da sabon tsarin shugabanci a Amurka.
Harris ta bayyana manufofinta ga Amurka, tana neman tabbatar da bambanci tsakaninta da Trump.
Lokaci yayi da za a daina wasannin kwaikwayo da rikici. Zan yi dokar da za ta daidaita farashin kayan abinci. Zan kuma daidaita farashin maganin insulin da kuma takaita sayan magani da kuɗi kai tsaye ga dukkan Amurkawa.
Shugabar ƙasa mace ta farko, ina ƙaunar ganin haka a rayuwata.
Wannan ya ce shi ɗan luɗu ne a ƙashin kansa, yana son kare 'yancinsa.
Tana goyon bayan 'yancin zubar da ciki da rajin zubar da ciki da 'yancin ba mace zaɓi. Kuma na yi imani cewa za ta tabbatar da cewa babu dokar hana zubar da ciki ta ƙasa da za a sanya a ƙarƙashin shugabancinta.
Yanzu da ake kankankan a takarar, da wahala a iya bayyana wanda zai yi nasara ya zuwa yammacin ranar Talata. Tuni dai aka fara shari'a a wasu jihohin ƙasar akan ƙirga ƙuri'u da kuma cancantar masu kada ƙuri'a.
To yanzu bari mu je ga bakon da muke tare da shi ta Skype daga Boston, Garba Sulaiman. Malam Garba, barka da kasancewa tare da mu.
Salamu alaikum masu sauraronmu a wannan lokaci, masu kallonmu da ganinmu, barka da warhaka.
To shekara da shekaru kana bibiyar yadda al'amuran zaɓe suke a Amurka, duk da cewa ranar 5 ga watan Nuwamba ne za a gudanar da wannan zaɓe. Tuni miliyoyin Amurkawa suka kaɗa ƙuri'unsu. Ka yi wa masu kallon mu ƙarin bayani a taƙaice yadda zaɓen Amurka yake.
To, a yadda zaɓen Amurka yake, wato ba irin hayaniyan nan na kamar 'yan banga, 'yan tauri da za a ce an je ana kamfen ma wani ɗan takara, ba haka ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, ba maganan wai wani ba ni gishirin ba kamar da wato ka ba da taliya da wani shinkafa ko wani atamfa a baka ƙuri'a ko ka ba da kuɗi. Ba a yin haka a Amerika. A ƙarshen shi ma, wato in aka kama ka kana irin wannan, za a yi disqualifying ɗin mutum, za a soke shi. Iyaka dai kawai ka nuna wa jama'a menene abin da za ka yi ma jama'a, ra'ayoyinka da wato manifestos ɗinka wanda za ka jawo hankalin jama'a domin a zaɓe ka.
Malam Garba, shin yaya ake gudanar da tsarin na zaɓen shi kan shi, a ma'ana musamman a babbar ranar da ta gudanar da wannan zaɓe, ranar 5 ga watan Nuwamba?
Wannan rana, wato idan ka je rumfan kaɗa zaɓe da za ka jefa ƙuri'anka, za ka tafi da wato identity ɗinka, ID card, driving license ne, passport ɗinka ne. To, idan ka tafi da driving license ba za a amince da shi ba, domin akwai wanda yake suna da driving license kuma ba 'yan ƙasa ba ne. To, a wannan karan an tantance da su Democrat ɗin da 'yan Republican ɗin, in ka zo kaɗa ƙuri'a to sai an tabbatar da cewa ka nuna musu takardar cewa kai ɗan ƙasa ne. Wannan kenan. A wannan rana ba wani hayaniya, ba komi, layi za ka zo kawai ka bi ka jefa. Akwai kuma ran kafin ma ran zaɓen ran 5 ga watan Nuwamba ɗin da za mu shiga. Mutane da yawa sun riga sun jefa, kamar munan duk mun riga mun jefa tun cikin Oktoba, wanda ake jefawa ta mailbox. Yanayin waɗannan zaɓuɓɓuka kenan, kuma ana gamawa kowa zai watsa ya kama gaban shi. A wannan wurin kaɗa ƙuri'a ba magana wani amfani da tear gas ko wani ya ɗauki akwati ya ruga da gudu ya tafi da shi, duk ba haka ba ne a nan Amerika.
To Malam Garba, shin yaya ake tantance wanda ya nasara, sannan zuwa yaushe ne za a iya sanin wanda ya nasara?
To a lokacin da aka gama rufe zaɓe kamar ƙarfe 8 na yamma, wato jihohi wanda suka riga suka ƙirga ƙuri'o'insu, wanda akan cewa absentee ballots, wanda an turo su da ƙasashen waje ne, duk da inda ba Amurka yake a duniya, Ko sojojin da suke ƙasashen waje da duk ma'aikatan diflomasiyya da ke ƙasashen waje za su aiko da wato ƙuri'o'insu wanda suka zaɓa suka jefa ma, za a nuna a tara a ran nan, za a riƙa karanta su na jiha-jiha. Kuma wanda suka je suka jefa kamar irinmu nan a akwatin zaɓe, a mailbox, wato ta wayan inda post office, to su ma a ran nan duk za a ƙirga. Daman sunan na'ura ne, kwamfuta ce ke kirgawa. Haka nan a rumfunan zaɓe ba za a tashi ba sai an duba na'uran ta nuna wane ne ya ci a Republican, mutane nawa ya samu, ƙuri'a nawa ya samu. Haka nan 'yan Democrat a kowane mazaɓa za a ƙirga a gani. To sai na'urar mashin ɗin ya riƙa turawa santa ɗin inda ake collecting ɗin sakamakon zaɓe. Sannan a nan a rumfunan zaɓen za a printing ɗin waye ci, waye nasara, waye yake da ƙuri'u mafi yawa, sai a manna a bango. Duk mutanen anguwa kowa zai zo ya gani waye ci. Kafin ma a watse, akwai wakilan su Democrat, akwai wakilan su Donald Trump wato Republican, su ma suna tsaye. Kowane polling center za a yi printing wannan list ɗin a manna a gani, kowa ya gani.
Madalla Malam Garba, za mu sake dawowa gare ka gaba kaɗan a cikin shirin.
Eh, to madalla.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne na musamman ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
To madalla, da fatan kuna tare da mu. To yayin da Kamala Harris da Donald Trump suke fafatawar neman shiga fadar White House, masu zaɓe a ranar 5 ga watan na Nuwamba za su kuma zaɓi 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattawa. Duk jam'iyyar da ta sami rinjaye a ɗaya daga cikin majalisun dokokin biyu, to za ta yi tasiri sosai a game da irin manufofin da wanda ya nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasar zai yi ko kuma za ta yi. Ga fasarar rahoton Catherine Gibson.
Talk to voters and make sure they're voting all the way down the ballots.
Donna West, wata 'yar gani-kashenin Democrat, ba wai tana nema wa Kamala Harris ƙuri'un jama'a ne kaɗai daga garejin motarta da ke Nevada a Las Vegas ba. Ta ce tana kuma fafutukar ganin cewa Sanata Jacky Rosen ta jam'iyyar Democrats ta ci gaba da riƙe kujerarta a Majalisar Dattawan Amurka.
The more we can get out and talk to voters, the more confident I am that we'll restore Jackie to the Senate and take that majority.
A yadda muke ci gaba da fita muna tattaunawa da masu zaɓe, a haka nake daɗa samun ƙwarin gwiwa cewa za mu tabbatar da sake zaɓen Jackie a Majalisar Dattawa sannan mu yi rinjaye.
Nevada ɗaya ce daga cikin jihohin Amurka da ake fafatawa mai zafi ta neman kujerun Majalisar Dattawa, wadda za ta raba gardama tsakanin ko jam'iyyar Democrats ko ta Republicans ne za su yi rinjaye a majalisar. Yanzu dai 'yan Democrats ne suke da rinjaye da 'yar rata kalilan da kujeru 51. Sam Brown da ke fafatawa da Rosen, wanda ya sami rauni a filin daga a Afghanistan, ya ce lokaci ya yi da za a sami canji a Washington.
Akwai batun tattalin arziki da ke buƙatar mu daidaita. Duba, akwai abubuwan da za mu iya yi, kama daga batun muhalli zuwa dokokinmu na makamashi. Akwai buƙatar mu fuskanci batun baƙin hauren da ke kan iyakarmu.
A jihar Texas, wadda bisa al'ada 'yan Republicans ne ke da ƙarfi, ƙuri'ar jin ra'ayoyin jama'a ta nuna fafatawa tsakanin ɗan takarar Democrats Colin Allred da abokin karawarsa na Republican Senator Ted Cruz. A muhawarar da suka yi a makon da ya gabata, Allred ya ƙalubalanci Cruz a game da hargitsin da aka yi a Majalisar Dokokin Amurka a ranar 6 ga watan Janairun 2021.
This election is his accountability.
Wannan zaɓe haƙƙi ne da ya rataya a kansa.
Patriotic.
Ba zai yiwu mutum ya kasance mai kishin ƙasa ne a lokacin da ɓangaren sa ne ya yi nasara ba kawai.
Cruz ya mai da martani akan wannan batu.
Ba ku jin shi yana magana akan ƙungiyar Antifa da rikicin Black Lives Matter wanda ya sanadiyar kone-kone a birane a faɗin duniya.
Sannan a jihar Montana, ɗan takarar Democrat Sanata Jon Tester yana fuskantar ƙalubale daga abokin karawarsa Tim Sheehy. A wurin babban taron jam'iyyar da aka yi a farkon shekarar nan, wani delegate na jam'iyyar ya ce mai yiwuwa masu zaɓe da dama a jihar za su zaɓi tsohon shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump, amma kuma za su bar ɗan Democrat ya ci gaba a kujerar a majalisar dattawa.
Senator Tester has
Sanata Tester ya yi mana ƙoƙari sosai a ɓangaren ƙudurorin dokar noma, kuma muna da tunani ba za mu manta ba.
Sai dai kuma a wurin babban taron jam'iyyar Republican, wakilai sun ce tarihin zaɓen Tester mai sassauci bai dace da jihar ba.
Tim Sheehy is a
Tim Sheehy tsohon soja ne na ƙwarai, shi gwarzon yaƙi ne, shi jami'in sojan ruwan dakarun Amurka na musamman ne.
Rinjaye a Majalisar Wakilan Amurka zai iya sauyawa daga jam'iyyar Republican zuwa jam'iyyar Democrat. A bana waɗanda suke riƙe da dukkanin kujerun majalisar 435 suna takara a zagaye na biyu.
Ganin muhimmancin Amurka a harkokin ƙasashen duniya, mutane a ƙasashe daban-daban suna bibiyar yadda al'amuran zaɓen ke gudana. Mun tambayi wasu a ƙasashen Ghana da Najeriya da kuma Nijar, kowane saƙo suke da shi ga wanda ko wadda za ta zama a matsayin shugaban Amurka ko zai zama a matsayin shugaban Amurka na gaba. Ga abin da suke cewa.
Musamman dai tunda dai Amurka ba ƙasa ta bace, a Afirka nake. Abu mai mahimmanci dai da nake so su mai da hankali kai shine duk wani foreign policy nasu da za su yi, musamman abin da ya shafi Afirka, za su yi ne akan inda zai wato inganta tsaro, inganta wato rayuwan mutanen Afirka. Da in ka duba mafi yawanci mu ɗin nan dai mu ne dai ake zuwa a nema abu a gurinsu, amma mu ɗin still mu ke shan wahala. So ya kamata a ce duk abin da za su yi na gurin ganin cewa za su yi su taimaka wa wato wata ƙasashe, musamman Afirka, za su yi ne akan abin da zai kawo ci gaba, zai kawo tsaro, zai kawo wato understanding tsakanin juna, Afirka da kuma America gabaki ɗaya.
Na farko dai ni ina ganin kamar zaɓen da za a yi American ga kusan zaɓen za a yi ma mu mutanen Afirka ne. Saboda mu ɓangaren demokrasi, mu abin da muke so kenan Afirka. Don yau ka duba kamar kasan Afirka mu da muke ciki yau, kamar yammacin Afirka, kamar su Mali, Burkina da sauransu ne, yanzu duka military ya take over. Da military take over nan, kaga yau kuma gana mu ma za mu yi zaɓe nan da wata ɗaya. Sai sa muna fatan kamar shugaban ƙasar America tsakanin Donald Trump da Kamala Harris, duk wanda ya win, muna fatan su aje kafan su kasa, su make sure democracy ya aiki a Afirka, especially Ghana. Don da Ghana muna abu ma ga da ya biyu shi a kawo military zo su yi wani abu parliament mu. Yasa bar mu dukan muna cikin fargaba kasan Ghana. Sai yasa muna addu'a dai Allah sa America ya zaɓe lafiya, kare lafiya. Bayan haka kuma kaman wanda muke kira kaman Kamala Harris ko Trump, duk wanda zai win, mai shin ne make sure Ghana mun samu democracy da muke so. Mai shin ne kuma ya zo ya kama gwamnatin kasan Ghana support yadda za a yi batun sojoji da wani wane nan duka a yanke shi. Ya so mu yan farin hula ma mu ce alhamdulillah.
Mu saƙonmu 'yan Afirka bai ya hucewa illa duk wanda ya hau ya tabbata ka yana da babban aiki a gare shi na cewar ku yaƙin kashe-kashe na wannan cewar ku dabara Israel da Palestine da Iran da sauran ƙasashe wannan na Larabawa da na Turawa, mu ba shi ba ne muhimmanci a gabanmu. Duk wanda ya hau ya tabbata nauyi a bisa wuyan shi ya tsaye da wannan yaƙin. Kenan su tunda Allah ya sa Amurka tana haɗi a ji a bisa wannan ƙasashen a tsaye da kashe-kashen wannan, mu saƙon za mu yi musu kenan. Kowane ne shi ya hau wannan kujerar, kujera ce ta kwancin hankali ba tashin hankali ba.
To yayin da ƙasashen Afirka ke miƙa saƙonninsu ga wanda zai shiga fadar White House, Zara, ita Kamala Harris ta ce a ganinta ya kamata wato Amurka ta nuna jagoranci a duniya ta hanyar ƙulla ƙawance domin magance rikice-rikice. Shi kuwa tsohon shugaban ƙasar fa?
To Donald Trump kuma ya ce zara ido da nuna ƙarfin da yake da shi su ne za su iya hana yaƙi aukuwa. Wakiliyar Muryar Amurka Patsy Widakuswara ta tattauna da masana kan kowanne daga cikin manufofin 'yan takarar biyu zai fi dacewa wajen kawo ƙarshen rikici, musamman a Gabas ta Tsakiya da Turai.
A watan Janairun shekarar 2025, ko dai Donald Trump ko Kamala Harris, ɗayansu zai zama shugaban ƙasar Amurka, babban jigo a fagen tsara muradun Amurka, kuma babban kwamanda da zai jagoranci rundunar soja mafi ƙarfi a duniya.
I don't have wars. I had no wars.
Ba ni da yaƙe-yaƙe, ban taɓa yin yaƙi ba, baya ga yaƙi da ƙungiyar ISIS wadda na yi nasara a kanta. Duk da dai wannan yaƙi ne da aka fara shi, ba mu taɓa yin yaƙi ba. Zan iya dakatar da yaƙi ta hanyar kiran waya kawai.
Trump bai taɓa yin bayani akan yadda zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe ba. A yayin da shugaba Joe Biden yake kan shugabanci, Rasha ta mamaye Ukraine, aka kuma raunata Falasɗinawa. Ƙungiyoyin mayaƙan Hamas da Hezbollah sun kai wa Isra'ila hari da ya kai ga mummunan yaƙin zubar da jini na ramuwar gayya da dakarun Isra'ila ke yi na tsawon shekara guda. Ba wani babban yaƙi da aka soma shi a ƙarƙashin Trump, kuma bai ja Amurka cikin wani sabon rikici ba. Magoya bayan Trump sun kira hakan zaman lafiya cikin jajircewa. 'Yan Democrat sun yi jayayya akan hakan, inda suka ce ɗaurowa ta yi kawai. Kuma ko a ƙarshen mulkin Trump, ai dakaran Amurka na ci gaba da yaƙi a Afghanistan da Syria, Iraki da kuma Yemen. Sannan kuma akwai rashin sanin takamaiman yanayin game da Trump. Masana tarihin shugabannin ƙasa sun kira shi da ƙasidar mahaukaci.
The idea that by pretending or at least
Cewa wai ta kau da kai ko ta akalla jin cewa za ka haukace a fagen tsare-tsaren harkokin ƙetare da yin mummunar ramuwar gayya hanya ce ta nuna ƙarfi, wai hakan na da mahimmanci, kuma kasancewa mara alƙibla da tabbas wani abin tinƙaho ne.
Masu suka na cewa kasancewar Trump mutumin da ba a san inda ya sa gaba ba, da ya yi daidai da bukatun kansa kawai, abu ne mai haɗari a duniyar da ke da makaman ƙara dangi. Rashin sanin inda ya sa gaba na iya haifar da sarƙaƙƙiya wajen magance rikici.
So much of de-escalation and diplomacy.
Sassauta tankiya da ban hanyar diflomasiyya sun dogara ne takamaimai akan jerin matakai da tattaunawa. Kuma akwai buƙatar a yi hasashen sakamakon matakan. Don haka, idan ka san abin da abokin tankiyarka zai yi a gaba, za ka iya yin duk mai yiwuwa ba tare da zafafa rikicin ba.
Ta fuskar diflomasiyya, an fi ganin sauƙi tare da Harris tamkar shugaba Joe Biden. Ta yi imani da faɗaɗa haɗin kai da ƙasashe da dama da gina alaƙa domin ɗorewar jagorancin Amurka ga duniya.
As Vice President, I have
A matsayina na mataimakiyar shugaban ƙasa, na yi fito na fito da barazana ga tsaronmu, na sasanta da shugabannin ƙasashen duniya, na ƙarfafa ƙawancenmu tare da ganawa da sadaukan dakarunmu da ke ƙasashen waje. A matsayin babbar kwamandan askarawan, zan tabbatar da cewa a koyaushe Amurka ta kasance ƙasar da ta fi kowace ƙasa a duniya ƙarfin dakarun yaƙi.
To sai dai ita ma Harris, kamar Trump, mai yiwuwa ta riƙa zaɓen wani rikici ne zai buƙaci mai da martanin sojojin Amurka. A yanzu ba Amurka ba ce kaɗai mafi ƙarfin ƙasa a duniya.
Both Trump and Harris.
Daga Trump har Harris sun san cewa a yanzu ƙarfin iko ya rabu a tsarin duniya, yadda sauran ƙasashe su ma ke da ta cewa, da cewa ƙasashen Rasha da China na da nasu ra'ayin kan irin alƙiblar da suke ganin ya kamata duniya ta fuskanta.
Lipson ya ce bambancin shine Harris ta yarda da irin ƙarfin iko da Amurka ke da shi, kuma za ta so a haɗa kai da sauran ƙasashe wajen maganin matsaloli. Akwai yiwuwar ta ɗora kan hankoron da Biden ke yi na tattaro haɗin kai domin marawa Ukraine baya. A game da Gaza kuwa, ta jaddada bayar da mahimmanci ga dokokin kare hakkin bil'adama.
Donald Trump is saying to Prime Minister Netanyahu, do
Donald Trump na faɗawa Prime Minister Netanyahu cewa ka yi duk abin da ya dace a Gabas ta Tsakiya. Ita kuma Harris na cewa kana da damar kare ƙasarka, kuma akwai buƙatar a yi la'akari da matsalar jan ƙai da Falasɗinawa ke fuskanta. Ko akwai wani daga cikinsu da ke da mafitar da ta sha bamban? A ƙarshe, ko akwai mai sauraron Amurkar?
A yayin da Amurkawa ke ɗora ɗamarar tunkarar zaɓen, wannan tambaya ce mai wahalar amsawa, ko da kuwa waye ya lashe zaɓen na watan Nuwamba.
Bari in sake zuwa gare ka, Garba Suleiman. Shin me za ka ce game da manufofin 'yan takarar su biyu a taƙaice?
To, masu kallon mu a wannan lokaci, abin da zan iya tofa albarkacin bakina game da wannan 'yan takara shine ita dai Kamala Harris, wanda take fafatawa neman kujerun shugabancin ƙasar nan na Amerika, a bayananta a gangamin yaƙi neman zaɓe da take yi, to ɓatanci dai da sauƙi ga jinsin da ke nan cikin ƙasan Amurka. Bambancin ta kenan da shi tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, yadda yake yana caccakan mutane, yana ɓatanci gare su. Kamar mutane, akwai wasu ƙabilu jinsin da ake cewa mutanen ƙasan Haiti, ya ce al'ummarsu suna sace karnukar mutane da mage suna cinyewa. Banda wannan, ya zo ya yi maganan cewa mutanen wato Latino, irin daga wanda suka fito daga Mexico, Guatemala da su Dominican Republic da Puerto Rico, ya ce dukkansu wato 'yan ta'adda ne, bayan 'yan ta'addanci ne, 'yan fyaɗe ne, masu fyaɗe ne, kuma su kamar wato masu sai da ƙwayoyin magunguna ne da maye da sauransu. Banda wannan ma, yadda ya lalata rawan shi da tsalle, mutanen da suke goyon bayan shi Latino da yawa, sai ya zo a cikin kamfen ɗin shi, wani daga cikin magoya bayansa ya tashi ya maganan cewa wai su Latino suna zaune ne a wani tsibirin dagwalon ƙazanta da sauransu, garbage. To wannan ya jawo cece kuce da yawa. Banda wannan, makarraban da ke cikin su ainihin jam'iyyar Republican, manya-manyan sojoji da suka yi ritaya, kowa ya nuna cewa Donald Trump ba mutumin da za a yi ma'amalan cewa an tsaye da shi an zaɓe shi ba ne. Hatta mataimakin shugaban ƙasa na da Dick Cheney
Malam Garba.
Ɗaya sun nuna cewa bai cancanci a zaɓe shi wannan zaɓe ba.
To Malam Garba, ka yi wa masu kallon mu ƙarin bayani game da ƙuri'un Electoral College, wato ƙuri'un gundumomi jihohi.
To wannan a yanzu maganan da ake dambarwar da ake ciki ma kenan, ana ganin cewa popular vote ta yi zarra akan shi Donald Trump cewa ita za ta cinye popular vote, domin har Hillary Clinton ta yi magana da aka tambaye ta cewa tana ganin Kamala Harris za ta ci, ta ce eh, za ta cinye popular vote. To inda gizo ke sakan shi, wannan electoral vote da kika yi magana Zara, wato abin da yake faruwa shine yawan ƙuri'u da mutum ya ci da kuma jihar da ka ci, to za a zo a kaɗa a yi zaɓe wanda shine lokacin da aka zo wancan karo za a ƙirga cewa Joe Biden ya cinye wannan electoral college. Donald Trump ya ce bai yadda ba, ya haɗa wato 'yan bangan shi wanda suke cewa Proud Boys, suka zo suka yi ta'addanci, suka yi zanga-zanga, suka yi abin da suka yi. To wannan electoral college ɗin yana da mahimmanci sosai a nan America. Idan ka cinye ma popular vote, baka cinye wa'annan jihohi masu yawan ƙuri'u ba kamar su California, su Ohio, su Pennsylvania da su da dai sauransu, in baka ci wa'annan electoral college ɗin ba, to ko da kana da popular vote ba za ka iya samun wani tagomashin cewa ka ci zaɓen ba.
Garba, muna godiya ƙwarai da aka sami sukunin kasancewa tare da mu.
To madalla, masu kallon mu a wannan lokaci, a huta lafiya.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za a ji mu ɗauki da wani sabon shirin na Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya sosai gare ku masu kallon mu da ma dukkan waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Murtala Faruk Sanyin da ne.
Da ni Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC muke cewa kasance lafiya.